Auri mutum domin Allah, ya aure ki domin Allah. Ki aure shi dan kallon cewa wannan ya nutsu miki a zuciyarki, abokin neman aljanna ne. Kar ki alakanta zamantakewar auren da wasu abubuwa wanda za su iya gushewa. Manzo Allah ya gama barwa al'umma hanzari. Ya faɗa wa mazaje, ya ce ga wasu abubuwa da maza sukan iya auren mace saboda shi. Abubuwa ne guda huɗu. Manzo Allah ya ce za a iya auren mace saboda kyawunta. Za a iya auren mace saboda nasabarta, ‘yar dangi ce, ‘yar gidan girma ce, ‘yar family ɗin su kaza ce da kake so ka haɗa tsatso da su. Za a iya auren mace saboda dukiyarta, tana da wani abu na hannu, ko kuma wani lokacin ma ba ita ke da abun ba, iyayen ke da abun, amma sai a rajau da wannan. Ana kuma aurenta saboda addininta. Manzo Allah sai ce ka auri ma'abociyar addini. Da wannan ne za ka samu aminci da zamantakewa wadda take mai nutsuwa. Zamantakewa wadda za a samu riba a cikinta, za a samu abin da rai zai daɗaɗa a sakamakon da za a samu. Wannan ya nuna ashe addini ya seta miki manufa, ya seta wa mazaje manufarsu lokacin da suka zo za su yi aure, addini ya zamo jagaba. So domin Allah da manzansa. Duk waɗancan abubuwan in sun samu, namiji ba cewa maka ka auro wadda ba ta yi maka ba, wannan ba shi ba ne ba, domin manzo Allah lokacin da wani sahabinsa ya aure zai ce mishi, ya Rasulullahi, na yi aure. Ya ce, ka ga matar? Ya ce, ban ganta ba. Ya ce, ina ma ka ganta, domin a idanun matan Madina akwai wani abu. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa manzo Allah ya umarce shi da ya ga matar domin a samu wannan, ya karɓi abin a cikin ran shi, ya ji cewa yana son wannan matar. So tari akwai abin da kawai ba wani, amma bai nutsu maka ba ne ba a cikin zuciyarka, ba dan yana da wani mummunan hali ko wata ɗabi'a. Da haka in an samu ya zamo addini shine jagaba, shi kake kallo dan shi yake dawwama. Duk wani kyawu wata rana za a wayi gari yayi collapsing, ko menene shi na kyawun nan kuwa, shekaru ba su bar komai ba, yau da gobe bata bar komai ba.